بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا مولانا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Gode wa Allah wanda cikin falalarsa da rahamarsa da jin ƙasar tausayinsa ga bayansa ya dawo da mu wannan kafa mai albarka, kafa mai alkhairi, wadda take yada abubuwa daban-daban na alkhairai, Alwilaya Hausa TV. Ubangiji Allah ya kara nashara mana ita cikin alkhairi bi jahi sayyidul wujudi. Muna nan akan maudu'in mu na magana akan wasiyoyin Sayyidina Rasulullahi akan mata, ko maganganun da Alkur'ani ya akan mata na haƙoƙinsu ko matsayinsu ko darajarsu ko alfarmarsu, ko abin da Allah ya faɗa a kansu don jan kunne a kansu, ko don jan kunne a kan masu rayuwa tare da su don kiyaye alfarmarsu. To alhamdulillah, Allah subhanahu ta'ala a can baya mun bar magana inda Allah yake magana yake cewa har an baiwa mace ma dai gado yanzu. To bayan an baiwa mace, an hana kashe ta, an hana cutar ta, an hana wulaƙanta ta, an hana kaskantar da ita, an kuma sa ta ma a cikin ma wanda duk wanda ya cuce ta ma sai Allah ya tuttube shi wajen makwatar su ila. To yanzu har ila yau baya da haka an ce wa ashiruna bil ma'rufin, ayi mu'amala su da kyautatawa, har ma dai Allah ya kai inda ice li zakar musul hazzul unsayin. To fa mu sani mata ma suna da gado rabin na namiji. Namiji a bashi kaso biyu, su a basu kaso ɗaya. Wanda muka ce wannan abun lokacin da shugaba sallallahu alaihi wasallam ya faɗe shi, girgiza kan halitta yi matuƙar girgizawa. Saboda me? To wanda ake gada kuma ita ma an ce a bata gado, ai abin ya ba da mamaki sosai. Sai Allah subhanahu ta'ala ya ci gaba da magana dan ya gaya mana dai akan haƙƙinsu. Kar ka ga abin ya yi maka wani gongarangon. Ya Rasulallahi, mu ne muke saukar maka da Alƙur'ani. Ma'ana Allah yana kare manzansa sallallahu alaihi wasallam. Yanzu Muhammad ya ce ayi kaza, yanzu ya ce ayi kaza, ya ce ayi kaza akan kuma duka dai matan nan wanda gadarsu ake, kuma yau an ce a basu gado. Sai Allah ya ce a'a, wa anzalna ilayka zikra, ni ne na sauka maka da wannan Alƙur'ani din, litubayyana lin-nasi, don kai bayani dalla dalla wa mutane, ma nuzila ilayhim, abinda muka saukar a kansu zuwa gare su. Ma'ana abinda muka saukar muka ce kai musu bayani, shi kake musu bayani. Da haka ka gaya musu cewa ni ne na ce kar a taɓa haƙƙin mata, kar a wofantar da su, kar a bar su koma baya, sannan a ba su dukkan haƙƙin da ya kamata a ba su. Wannan daga Allah ne subhanahu ta'ala. To da aka faɗa musu wannan, kaman ya ƙara zama, ya ƙara abin da sai Allah ya ƙara ce a'a, wa ma anzalna alaykal kitaba illa litubayyana lahum allazina ikhtalafu fihi. Ai dama to mutane waɗansu an ce musu su sun kafi, wasu sun ce su bari sun kiya, suna ganin abin yayi musu nauyi. Na faɗa a baya cewa shi lokacin da mutane suke kallon cewa abin mai sauƙi ne, saboda mu yanzu ba a cikin wannan halin aka tsince mu ba. Amma yanzu idan kana son ka samu wannan, kunda kowanne magana ba ta ƙare, kamar da faɗa can baya, ba ta ƙare ba ne ba, ya huce. Mu ma duka wannan ayoyin tsakanin mu da mata akwai abin da ake nufi, akwai maganar mu ma da ake nufi. Yanzu idan kana son ka gane, yanzu mu ma a jamhuriyar mu a ce duk wanda mata suna da haƙƙi a ba su dukkan haƙƙinsu, sannan duk wanda ya ci bashin matarsa lallai ya biya ta, kuma in bai biya ta ba akwai matsala, kuma lallai kar ya ga tana da shi ya ki bata abin da ya kamata ya bata. Shi ma a yanzu a mazan nahiyar mu sai ta dinga ganin cewa wani abu ne mai girma. Koko duk abin da matarsa za ta yi rayuwa da shi da mu'amala, shi ko bai yi ba to ita ya bata ta yi. To kaga shi ma sai zama wani abu. To su ma wancan kamar ya zama al'adar su ne mai da su haka. Sai Allah ya ce ana sani Illa litubayyana lahum allazina ikhtalafu fi. Ai abin da suka saba din akai suka zama ba akan kiyaye haƙƙin matan ba. To ai akan wannan ne ni kuma na saukar maka da ayoyi bayyanannu dan kai musu bayani akan al'amarin. Sai Allah subhanahu ta'ala yake magana ce to da ku mata da ku maza ku tattara hankalinku, yanzu ba ku da i ku sani sai da i ɗina, ba ku da a'a sai da a'a ɗina. Ni ne Ubangijinku mahalicinku, zan ce ga yadda za ku yi ku yi. To mai isa ya fara isa da kayansa, sai kuma a sa mai idanu. Mai kaya ya kalli kayansa a nasa ne. Sai Allah ya ce wa ma kana lil mu'min. To yanzu ba wai ku mutane ba, tunda har na riga na faɗi wannan kun yarda da wayansu, wasu sun nutsu, wasu sun kasa nutsuwa, to ga magana ta kat kawai. Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin. Mumini namiji da mumina mace bai zama daidai ba a gurinta. Idza qada Allahu wa rasuluhu amran am yakun lakum al-khiyaratu min amrihim. Zama Allah ya ce i ga yadda za a yi, shi kuma mumini namiji ko mumina mace ta ce ita kuma a'a Allah ka tafi ga yadda za a yi ba yadda ni Allah na ce ba, to ko ma a meye ma ba wai a haƙƙin mace ba, to ni ban yarda wa wani bawa ba. Abinda kawai na yarda shine in na ce a yi a yi, in na ce a bari a bari, shine cikar mumini. Amma zaɓi bayan zaɓi na bai ba. Menene zaɓi na? Ba zaɓi bayan zaɓi na, ni na zaɓa na ce a baiwa mata gado, ni na zaɓa na ce a kiyaye haƙƙin mata, ni na zaɓa na ce a kare alfarmarsu, na zaɓa na ce a yi mu'amala da su da kyautatawa, na ce kada a yi musu duk wani abu na musgunawa. Shikenan na hana kuma wani ya musguna musu. Tunda na hana a musguna musu, haƙƙi ne wannan na bayar, to ba ka da zaɓi kai namiji. Sannan ke mace ba ki da zaɓi ki ce kada wani namiji iwa wata mace. Abu biyu, kamar da mai littafi ya ce a nan gurin abin da zai faru shine abokiyar zama ba za ta ce ba ta yarda ba a yi wa abokiyar zamanta wani abu. Wala an yakun lahum al-khiyaratu, ba ta da zaɓi. Allah ne ya ce a bata yadda ya ce a bata, to a bata. Allah ne ya ce a kare mata yadda ya ce a kare mata, to a kare mata. Allah ne ya ce alfarmarta ce yadda ya ce alfarmar wannan ce, to a bata wani alfarmar ta. Shi kenan ba ta da wani zaɓi ita mace. Ko misali ‘yar uwa ko uwa ko makamantar na namijin ta ce a'a ka ra'ayi wa wance kaza, ko dole sai dai a kaskantar da wance, za ta koma gidan jiya, gidan cutarwa. Ko da ko ita mace ɗin ce ta shiga haƙƙin mace, to a wannan ta shiga kuma hurumin Allah, kuma ta yi laifi a gurin Allah, kuma kar ana ji mata tsoron kar ta shiga daga cikin waɗanda suka yi kisan mummuke. Shi ne muka ce kisan ba dole sai da ƙarfi ake kisa ba, ana iya makure abu kisa sunansa, ana iya gasa mai zance abu kisa sunansa, ko a kuntuka mai baƙin ciki kisa sunansa, ko damuwa ko makamantan wannan, duk wannan cutarwa ne. Ko ana ji ana gani ga yadda za a yi a amfanar da ita, ita mace ce, amma sai a sanya ta ta inda za a cutar da ita. Ko mace ce yar uwarta ta yi mata wannan, ko shi namiji yi mata wannan, sai Allah ya ce to ma kana lil mu'minin wala mu'minati, bai zama daidai ba ga namiji mumini da mace mumina idza qada Allahu wa rasuluhu amra an yakuna lahum al-khiyar. Duk da idan ka ɗauka asalin sababin nuzul ɗin ayar ba za ta yi daidai da wannan zancen a kai tsaye ba, sai dai shi in maganar Allah subhanahu ta'ala ake yi, to shi kuma kamar yadda Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib yake cewa kowace aya ta Alƙur'ani tana da ma'ana kala daban-daban, fassarar ta 70. A fassara 70 70 ɗin ce dukkaninsu na san su, kuma kowace aya tana da fassarar ta guda 70, hanyar ta kuma da waccan fassarar daban da waccan fassarar, kuma duka daga Ubangiji saukakken lamari. Kowace aya kuma daban da kowace irin fassara daban. A lokacin da a nan aka ce tanzilul kitabi la raiba fi, To a daidai wannan lokacin da zaka ce an saukar da littafi ba kokonto a cikinsa, to a daidai lokacin iri-irin wannan fasara kuma 70 tana nan. To shi kenan wannan daga Amiral Muminina. Da haka ba ki da zaɓi matsayinki na mace, ki hana mace, ki hana namiji sauke haƙƙin ‘yar uwarki mace. Ba ki da haƙƙi ko a wani, ba ka da haƙƙi kai namiji ka ƙi sauke haƙƙin matarka da kowace irin siga. Sai na Rasulullahi abin da ya nuna mana, ya nuna mana su matsayin kayan ƙarau ne, wanda duk karatu zai kai mu akan matsayinsu, su kaman kayan ƙarau ne, ma'ana kayan aririta, kayan a mutunta, kayan a girmama, kayan a ƙaddara, kayan a kimanta. Bal mu ɗauko wani hadisi kafin inda malam ya rubuta shi, inda manzala ma yake cewa wanda duk bai tausayin mace to bai da imani. Kai tsaye abin da Sayyidina Rasulullah yake cewa wanda duk bai da tausayin mace ma bai da imani. To idan ka ɗauki cewa wanda bai tausayin mace bai da imani, to ya kake so ka bayu zuwa ga wannan mas'ala? Kenan tausayinta ma yana daga cikin alamar imani. Kishinta ko kare mutuncinta ko kare alfarmata ko mutunta tana daga cikin imani. Wannan Alƙur'ani ya hadisi manzon sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana. Sai Allah subhanahu ta'ala ya ƙara gaya mana akan cewa abinda isa na gaya muku wannan li'unzirukum bihi wa man bala, in gaya muku ku na yanzu haƙƙin kiyaye alfarmar mata da ku kiyaye, da wanda ma wa man bala, da wanda ma abin zai zo irska kamar mu kenan, daga baya abin zai zo musu, to dai su kiyaye, haƙƙi ne a kansu matan a kiyaye musu, a mutunta su, a ba su dukkan alfarma, kar a sabbaba musu tabarruji, kar a sabbaba musu ƙasƙanci, kar a sabbaba musu fitinantinu na matsaloli ko na kasawa. Da Allah subhanahu ta'ala ya hana wa maza su yi musu wannan. Sai Allah subhanahu ta'ala yake cewa da ya nuna maka su fa suna da ƙarin daraja, sai ce ya ayyuhan nasu, ka gaya musu ya Rasulullahi, kul, ka gaya musu ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum. Har yanzu magana tana musu nauyi. Sai Allah ya ce ka gaya musu, ka tuna musu abin da suna sane, kai fa manzan Allah ne a gurin su kawai. Ma'ana kai iyarwa kake yi, sako aiko ka akai kawai, kai mai iyarwa ne, rasulullahi ilaikum, ga mazan ga matan, kai fa aiko ka akai. Don haka Allah subhanahu ta'ala ya riga ya kaddara. To yanzu ke mace ba a baki dama don kina da haƙƙin riritawa, mutuntawa, kaddarawa ki cutar ba. Ba a baka dama don kana ganin ta mai rauni ka cutar da ita ba. Sai Allah ya ce inni la udi'u amala amilin minkum min zakarin aw unsa. Inni, ni ɗin nan fa ba zan taɓa cutar da la udi'u amala amilin minkum, duk wanda ya aiki a cikin ku ku mata ko a cikin ku ku maza. Sai a nan gurin sai Allah yi musu kunnen doki a wurin aiki da ibada. Ni ba zan cutar da ɗaya daga cikin ku ba. In dai namiji ya yi aikin alkhairi, zan ba shi ya yi aikin alkhairinsa full cikakke. In mace ta yi aikin alkhairi, zan ba ta. To kai a gurin Ubangijinka ya bai mace cikakken haƙƙinta, ya ba ta in ta yi alkhairi. In misali kai da imani da soyayya, ta yi da imani da soyayya, sai ta karanta aya ɗaya, ƙaddara an ba ta lada 1000, to kai ma 1000 za a baka. In ka ga ka fi ta lada, to shi kenan ka fi ta imani da soyayya, ko ka fi ta tsarkakewa, ko ka karanta fiye da ta karanta, ka karanta ɗaya, ka karanta biyu. To Allah ya fara daidaita su cewa to ba yanzu ko ibada aka yi, ni a guri na fa abin ɗaya ne. Dan ai sun fara tambayar sayyidina Rasulullahi, ya Rasulullahi, to idan aka zo aka yi wannan, to matsayin mace a gado tana da rabi. Idan har kamar yadda kace, har wani daga cikin sahabbai mutanen ƙauye yazo yake ce manzo Allah, ya Muhammad, idan kamar yadda kake ce mana wai mata suna da gado To kuma a gurin Allah ma kuma suna da lada kamar mu. Shine Allah ta'ala saukar da wannan, ni la udiyu amala amilin minkum min dhakarin wa unsa. Ni ba na cutar da aikin mai aiki a cikin ku, na namiji ne ko na mace, kowa ya aikata aiki zan ba shi ladan ya yi aikin, kuma ba tare da tauye wa mace ko namiji ba. Wannan ma'anarsa ita macen ake fito da darajarta. Dama a gurinsu sun san namiji ba wani tauye daraja, akwai darajar su, ba shi ladansa ya yi aiki. A'a, to ita ma macen yanzu in ta yi sai a bata lada kamar namiji. To shine Allah ya ce in ta yi zan bata lada kamar namiji, bal in ta fi shi ma imani ko kyautata aiki sai in bata abin da ban bashi ba, kawai aikin da imani. Sai Allah ya ƙara jaddadawa al'umma cewa ya al'ummar manzon Allah, ko ya kuwa halittuna, ko ya kuwa yi, ka ƙara gaya musu wa nazzalna alaikal kitaba tibyana li kulli shay'in. Kar su ji wani abu, kar su damu, ni fa na saukar da an saukar da wannan alqur'ani ne, komai ma sai na yi bayanin sa, komai tibyana li kulli shay'in, kullu kulliya, ba wani abu da ike wanda ni a ƙur'ani ba zan bayaninsa ba. Komai da ishafe ku na ai muku magana akai, to zan muku magana a kansa. Ba ma'ana ba wai haƙƙin mata kaɗai ba, ba haƙƙin maza kaɗai ba, ba zamantakewa kaɗai ba, duk abin da ya faru. Shine Abdullahi bin Abbas yake cewa da zan duba in ga raƙumi na ɓata, in na buɗe Ƙur'ani zan samu shi. To sai wani izo yake mai kaman ƴar ƙure, sai yake cewa ya Abdullahi bin Abbas, to ka ce zaka samu raƙuminka ko da ɓata ya a cikin daji, Ƙur'ani ka samu. Sai ce i, har na gano inda ya ɓata din, har na gano. Sai ce kaman yaya? Sai ya ce masa saboda ai alƙur'ani ya ce fasalu ala zikri in kuntum la ta'lamun. To da nan ne na samu inda raƙumi na yake, inda ma ya ɓata din. Kafin ya ɓata ma ni an ban maganin in ya ɓata na san da zan yi. Dan haka tibyanan li kulli shay'in, komai za a bar shi a buɗe a bayyane yadda zaka gane kaza ne wannan, kaza ne wannan. Idan Allah ya ce kullu shay'in, to ina kuma haƙƙin waɗanda suka zama su ne iyayen al'umma, makarantar farko ta kowanne irin ɗa, makarantar farko ta kowanne irin malami, ko ta kowanne irin mai sarauta ko mai matsayi ko mai mukami ko ta wani iri, makarantar farko. To ai su ne ku a haƙƙo da ai bayani akan haƙƙinsu, ko ai bayani akan yadda suke, ko ai bayani akan yaya tsarin za a tafi da su. Shikenan wannan dalilin sai Allah ya ce abinda isa tunda ni zan yi bayani, wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbal minhu. Idan wannan abin da nake faɗa na matsayin zan bayar dalla dalla, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sa wani sai ya ga cewa a ka zo ka faɗa akan abu kaza, abu kaza, sai ya zama kaman yayi nauyi. To shikenan Allah ya ce to in ka ɗauki wani abu ba addinin musulunci ba, ma'ana in musulunci za ka yi akwai tausayin mace a ciki, in musulunci za ka yi akwai kiyaye haƙƙinsu a ciki, in musulunci za ka yi akwai kare mutuncinsu a ciki, in musulunci za ka yi akwai kaddara su da ɗaukan sponsorin ɗin rayuwarsu gabaki ɗaya. Amma idan ko mutum ya yi wani abu wanda ya cutar da su, to ba a musulunci cutar da su ba, kuma wannan abun falam yuqbal minhu, ba za a karɓa mai ba. Wa huwa bil akhirati min al-khasirin, kuma a lahira zai samu kansa a cikin hasara. Menene dalili? Saboda ai an ce ya kiyaye alfarmarsu, ya kare mutuncinsu, ya kiyaye darajarsu, ya ba su haƙƙinsu. To shikenan idan ka ce a'a ni ba zan ba su wannan haƙƙin ba, ko ban musu wannan abin ba, to shikenan je ka yadda ka iya, amma dai abin da kai ɗin Allah ba zai karɓa ba. Ma'ana Allah ba zai baka falalarsa ko ladansa ko alfarmarsa ko ƙwayar zarra, ko ƙwayar zarra Allah ba zai baka ladansa ba, ko zarra. Zai zama cewa in cuta kai shi kenan cuta ce. Har ila yau sai Allah ya ƙara kiran mu dai akan wannan, saboda me? Wancan abin fa mai nauyi ne, wancan abin fa mai zurfi ne, mai tsauri ne. To shikenan sai Allah ya yi maganganu da yawa a kansa yadda zai balancing a zukatan bayi, yadda kowa zai ɗauka babu komai. Sai Allah ya ce wa innahu lakitabun aziz, Ai wannan littafin Alqur'ani ne, mabuwayi ne, komai kwaji na kawo. La yati li batil bayna yadayhi wala min khalfi. Ai shi barna bata zo ta baya ko ta gaba ta taba shi ba. Naka annabi da na aiko muku na faɗa, shi barna ba taɓa annabi ba. Barna ba taɓa manzon Allah ba. Abinda izo da shi a lokacin shi yake bayanin shi, barna ba taɓa shi ba. Abinda yake a kai, barna ba ta taɓa shi ba. In ka ga barna a kanka, to shikenan ka nemi wani abu da ba musulunci ba. Ko da ko ka ce kai musulmi ne, ka ɗauki ra'ayin wanda ba musulmi ba, ko ka ɗauki ra'ayin da ba musulunci ba, ko ka ɗauki cewa eh, yanzu ke kawo 10 in kawo, kawo 5 in kawo 10 mu haɗa, ba musulunci ya sa ka ba. Ko taimako ta nan, taimako ta nan, ba musulunci ya sa ka ba. Ko yi wannan in yi wannan, ba musulunci ya sa ka ba. Me musulunci ya sa ka shine ka ɗauki nauyin ta gaba ɗaya, duk abin da za a yi. To da haka ba barna ba za ta zo ciki ba. To amma yanzu misali da za a ga barnar kuma fa, to ba barnar ce ta zo gurin manzon Allah ba, ko ta zo wajen saƙon manzon Allah ba. Barnar ce kuka tashi ku daga inda kuka tafi gurinta, kuka neme ta. Ku ne kuka je gurin barnar, amma ba barnar ce ta zo wajen manzon Allah ba sallallahu alaihi wa alihi sallama. Wannan shi yana daga cikin abin da haƙƙin su yake. Wannan amalan ya kawo ayoyi da yawa akan wannan, amma sai mu rage su a cikin wannan. A taƙaice, bayan ya yi wannan kat, sai malam ya ce inal hukmu illa lillah. To yana so ya gaya maka, a'a, ka sani fa babu wani hukunci sai hukuncin Allah. Hukunci abin da Allah ya ce a yi shine hukuncin a yi. Allah ya ce a tausaya musu, iya ya ce a tausaya musu, to tausaya musu. Allah ya ce a kiyaye alfarmarsu, iya ya ce a kiyaye alfarmarsu, to kiyaye alfarmarsu. Allah ya ce kar a wulaƙanta su, iya ya ce kar a wulaƙanta, to kar a wulaƙanta su. Allah ya ce kar a kaskanta su, iya ya ce kar a kaskanta, to kar a kaskanta su. Allah ya ce a mutunta su, iya ya ce a mutunta, to mutunta su. Inal hukmu illa lillah. Hukunci kadai sai abin da Allah ya ce. Dama shi hukunci ba misali zai zama cewa sai hukuma ko a hukumance shine za a zama cewa ana neman hukunci. A hukuncin da ake fara nema a gurinka kai dan adam, to daga gidanka ne. A gidan nan naka daga kan matarka ne, layin da ka zama magidanci. Yayin da ka zama uba daga 'ya'ya, yayin da ka zama ka huce haka ma daga waɗanda suka zo a ƙarƙashinka, daga nan ne za a gane yaya hukuncin yake. To daga nan sai ka fara neman yaya hukuncin Allah yake a kanmu. Matarka ga yadda aka ce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi ingantacce a sharadin Buhari da Muslim suke yake cewa duk wanda ya raini mace uku huɗu, da ya raini mace uku, akwai wanda ya kawo huɗu din, mu ɗauki mai uku ɗin nan, wanda ya raini mace uku tun daga rainanta da rayuwarta da mu'amalarta, ya ɗauki nauyinta ga baki ɗaya har sai da ya aurar da ita lafiyar Allah, lafiyar talau, ya aurar da ita lafiya, bai cutar da ita ba, bai bari an cutar da ita da saninsa ko da damarsa ba, to shikenan wannan bai da makoma sai gidan aljanna. Sai sayyidina Rasulullahi, sahabban suka ce, ya Rasulullahi, to mata biyu fa? Sai ce shi ma wanda ya ɗauki nauyin mata biyu bai cutar da su ba, bai bari an cutar da su da yardarsa da saninsa ba ko da damarsa ba ko da sakakinsa ba, sannan bai shiga haƙƙinsu ba har ya aurar da su, shi ma bai da makoma sai aljanna. Aka ƙara, to me mace ɗaya fa? Manzo Allah ce ita ma tana da wannan alfarmas, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ita ma tana da wannan alfarmar, wanda ya ɗauki nauyinta, ya kiyaye alfarmarta, ya kare mutuncinta har zuwa lokacin aurenta, amma bai cutar da ita ba, bai bari an cutar da ita ba, bai shiga haƙƙinta ba, bai bari an shiga haƙƙinta yana dama da zai datse haƙƙin nata ba. Misali, yar da ka haifa tukunna, a yar da ka haifa aka fara wannan hukuncin. Sannan hadisin ya tafi akan wanda ya ɗauki ‘yar wani ba ‘yar da ya haifa ba, wata marainiya ce, diyar wani shahidi ce, a diyar wani wanda Allah ya karɓi abinsa ce, a diyar wani wanda ike gashi a raye, don akwai kafi maraya wanda Bahaushe ke ce mai kanin maraya, wannan shi kuma kafi maraya.
Me kafi maraya? Shine wanda ga uwar ga uban, amma dukkan nauyin da Allah ya ɗora musu akan 'ya'yan ba su da yadda su sauƙi. Wannan kafi maraya ne. In aka ɗauke su, su ma suna da irin wannan hukuncin da aka ɗauka a kai. Ko suna gaban iyayensu aka tallafa musu, su ma suna da irin wannan hukuncin da aka tallafa a kai. Ko ya zama cewa babu iyayen ma gaba ɗaya, ko ya zama cewa da iyayen wani ɓangaren babu wani ɓangaren, ko babu mahaifi, dama shine asalin maraici. Asalin maraici. Duk da malamai ba su kalli maraici da fuska ɗaya ba gaskiya. Kamar yadda za ka ji wasu na magana, wasu malamai ana magana cewa wanda ubansa kaɗai ya rasu ne, ba su ɗauki maraici da wannan ba gaskiya malamai. Ba wanda ubansa kaɗai ba, akwai wanda mutuwar mahaifiyarsa ta mai da shi makaskanci fiye da wanda mutuwar mahaifi zai mai da shi kaskanci. Wannan maraya ne da maraici. Kuma abin duk da aka yi wa maraya aka yi masa wannan, an cika wannan haƙƙin. Duk da cikakken maraya mara uba shikenan, alhamdulillah. Ba wannan magana muke ba. Menene babban magana? Inul hukmu illa lillah. Hukunci shine abin da Allah ya ce. Ya ce a tausaya musu, a tausaya musu. Ya ce a yi musu, a yi musu. Ya so kar a shiga haƙƙinsu, kar a shiga. Wannan shine babban abin da muke magana a kansa shine. To sai Allah subhanahu ta'ala ya ƙara ɗauko magana ne har ila yau. Ice ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i. Wannan ayar sananniya ce a gurin maza, sananniya ce a gurin mata, amma da yawa kam ba kuma fassarar ta hakikatan ake bata ba. Fassarar wannan aya, ma ar-rijalu qawwamun 'ala nisa'i bima faddala Allah alaihi, wannan ar-rijalu ɗin nan qawwamuna, inda maza sun fahimta ba magana ake musu na matsayin cewa sun zama iyayen mata na tirsasarwa da mayar da su ƙasansu da mulkinsu da iko a kansu da finsu daraja da matsayi da isa da alfarma, ba wannan magana ake yi ba. Wace magana ake yi? Ana magana ne a rujalu, su mazaje su ne aka bai wa gadin mata, qawwamuna 'ala nisa, suna su tsaya akan mata, ɗaukan nauyin ciyarwarsu akan maza take, shayarwarsu akan maza take, tufatarwarsu, an sa su kamar su zama su da shugabanni. Gaskiya ne yadda suke fasara ta, gaskiya ne. Siyar wannan ɗinsu su ƙasansu suke, ƙasan mata ƙasan maza suke, gaskiya ne wannan fasara ta sa kai. Amma a ƙasan maza suke da matsayin cewa su suna ƙasan maza a yaya, a wace sufa suke a ƙasan maza? Shine suna ƙasan maza da dukkan ɗaukan nauye-nauyensu, da dukkanin ɗaukan jagorancinsu, kamar yadda aka ce sayyidin nasi khadimuhum, shugaban mutane shi ke musu hidima. A taƙaice mun ɗauko arrujalu qawwamun 'ala nisa'i, sai ya zama cewa kuma lokaci ya mana halin nasa. Insha Allah zama na gaba za mu dawo da arrujalu qawwamun 'ala nisa'i, sai ya zama cewa mu ɗora daga abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya so. Ubangiji Allah ya so mu da alkhairi, Allah ya amintar da mu, Allah ya wanzar da yancin mu da aminci da alfarma bi jahi sayyidina rasulullahi. Wannan kafa ta wato Alwilaya, Allah ya ƙara mata ƙarfin daraja da nasara da taimako zahiran wa baɗinan. Masu taimakonta da kowace irin sigar taimako Allah ya taimake su, masu dafa mata Allah ya dafa musu, ma'aikatanta Ubangiji Allah ya saka musu da mafificin alkhairi albarkacin sayyidina rasulullahi. Masu taimakon wannan kafa ta mu ko da da addu'a ta alkhairi, ko da faɗin alkhairi, ko da zakki alkhairi, to su ma mana musu fata Ubangiji Allah ya zakki musu alkhairi bi jahi sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah azim li wa lakum min kulli dhanbin astaghfiruhu wastaghfiruhu innahu ghafurur rahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.